بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, Allah madaukan sarki wanda ya kawo mu a wannan lokaci. Ba mu tsammani za mu kai wanga lokaci ba, ba don ganin damansa ba. Akan haka muna yi masa godiya, muna roƙon Allah ya sa mun dace. Bayan wannan kuma mun yi salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma mutanen gidansa waɗanda suka bi tafarkinsa. A salati masu dimbin yawa su tabbata bisa ga sahabbansa dukkansu baki ɗaya. Sa'annan kuma muna salati zuwa ga mu'minai duka baki ɗaya waɗanda suka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zo ya kai kanmu. Muna roƙon Allah ya sa mun dace. Jama'a, muna yi muku sallama, wato gaisuwar musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abin da ya kawo mu a wannan wuri a cikin wanga lokaci shine tunasarwa ma junanmu na daga abin da Allah madaukan sarki da manzonsa suka yi mana. Mun gode ma Allah madaukan sarki da ya kawo mu a cikin wanga lokaci, shine wato ya kawo mu a cikin fiyayyen kwanaki. Mun kasance gabanin watan Ramadan muna fata Allah ya kai mu mu azumci watan Ramadan, sabida irin falalan da ke cikin wannan wata. Sai a cikin ganin daman Allah sai ya sa wasu sun samu wannan wata mai alfarma, wasu kuma ba su samu wannan wata ba. Muna roƙon Allah mamatanmu waɗanda Allah ya kiraye su gabanin watan Ramadan, muna roƙon Allah ya sa sun huta. Sa'annan kuma waɗanda suka gabata kafin su, muna roƙon Allah ya jin kansu, kuma Allah ya sa wato sun dace. Mu kuma idan namu ta kai, Allah ya sa mu dace. Hakanan kuma bayan watan Ramadan, wato bayan mun azumci watan Ramadan, akwai falala masu dimbin yawa wanda yake ba za mu iya mu kididdiga su a cikin wannan wata mai alfarma. Na daga cikin wato ƙarshen kwanaki guda 10 na watan Ramadan, mun yi tsayin dare, muka ji tafsiri da dama, muka aiwatar da ayyuka na alkhairi, ga sunan dai ba mu iya mu kididdiga su. Allah madaukan sarki ya muna rahma, muka azumci wannan watan mai alfarma, sa'annan kuma muka yi tsayin dare na neman wannan daren da ake ce mata Lailatul Qadr. Allah ya sa mun dace. Bayan wannan, mu da waɗanda muka soma azumi, ba mu duka ba tare muka kare azumin ba. Wasu Allah ya karɓi rayukansu, wasu kuma Allah ya tsawaita rayukansu. Na daga cikin waɗanda Allah ya tsawaita rayukansu su ne ni da kai. To akan haka ya kamata mu yi wa Allah godiya. Mu yi wa Allah godiya, ga shi nan yau mun samu kanmu muna cikin wanga wato kwanaki masu alfarma. Shine watan Zulhijja, farko 10 na watan Zulhijja. Jama'a, ba wani magana sabuwa za mu tunasarwa juna ba, sai dai abin da malamai suka saba faɗi, abin da malamai suka saba gaya mana. Domin Kur'ani ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qur'an ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah yana kira manzansa, wai ya kai manzo, kai gargaɗi, kai tunasarwa, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Lalle kagan tunatarwa wato yana amfanar da mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. Kenan tunatarwa mai yi wani bai amfanar da wasu, su ne waɗanda yake ba mu'minai ba. Allah ya sa muna cikin mu'minai. Jama'a, ba wani abu sabon abu za mu kuma faɗi ma mutane ba, sai da abin da aka saba ji. In ji malamai na ce mana wai likulli makan maqal wa likulli zaman maqal. Kowane wuri da abin da ake faɗi a cikinsa. Hakanan kuma kowane lokaci, kowane zamani na da lokaci, wato abin da ake faɗi a cikinsa. Idan ba mu manta ba, muna cikin kwanaki masu alfarma, su ne farko 10 na watan Zulhijja. Yau watan Zulhijja yana da kwana 4, yana da kwana 4. Allah ya sa ayyuka na alkhairi, ibadun da muke aikatawa a cikin rayuwanmu, musamman a cikin waɗanga kwanaki guda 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 10. Yau mun samu kwana 4, Allah ya sa ayyukanmu su zamo karbabba. Dukkan laifuffukan da muke aikatawa musamman cikin wanga wata, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Ayyukanmu na alkhairi Allah ya karɓa mana. Jama'a, Allah madaukan sarki ya yi magana a cikin Suratul Hajj, yana mai ce mana بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Allah madaukan sarki yana gaya mana, yana labarta muna da harshe bawansa a yayin da yake umurtansa, wato Annabi Ibrahim salam. Allah madaukan sarki yana umurtansa, yana mai ce masa, kamar yadda Imam Mufassirin, Imam Tabari, Imam Jarir Tabari ya yi muna tafsiri wannan ga ayoyi guda biyu. In yi shi hadisi ya tabbata a cikin Sahih Buhari, a yayin da Allah madaukan sarki ya yi magana da Annabi Ibrahim salam bayan ya gina Kaba shi da dansa Ismail alaihi salam, sai Allah madaukan sarki ya umurce shi wai ya kiraye mutane su zo su idar da wajibin hajj, ma'ana su idar da manasikal hajj. Bayan ya gama sai ya ce, Allah, ni yaya zan yi muryana ya kai ma mutane? Sai Allah ya ce, kai dai ka kira, idan ka kira ni zan taimake ka, muryanka ya te nisa. Sai Allah ya ce da shi, wa'azzin fin nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amik. Ka kiraye mutane, ka kiraye mutane zuwa ga yin aikin hajji. Idan ka kiraye su, ya'tuk rijalan, da su zo maka, da su zo su hadirci aikin hajji, da su zo su aikata manasikal hajji, shine su idar da wajibin hajji. Da su zo suna masu tafiya, ya'tuka rijalan ay mashin, sun zo maka suna masu tafiya da kafafuwansu. Wa ala kulli damir, hakanan kuma wasu su da su zo da abin hawa, abin da ya kumshi dawakai da kuma rakumma, da su hau su zo. Ya'tina min kulli fajjin amik, wa'annan dabbobi da su kawo su, su zo su idar da wajibin hajji. Min kulli fajjin amik, da su fito wurare da dama. A wata riwaya ta ce, a yayin da Annabi Ibrahim alayhi salam da ya kare gina Kaba, da Allah ya umurce shi ya yi wannan kira, sai ya hau bisa kan dusi, sai ya kiraye mutane, wai ya ku mutane, ku zo ku bautaci Ubangijinku, ku idar da ayyuka na hajji. In ji Imam Tabari rahimahullah, yana ba da tafsirin wanga aya, sai ya ce da Annabi Ibrahim ya hau, Ibn Abbas ya ruwaito hadithi, ya ce da Annabi Ibrahim ya hau ya kirayi mutane, sai duwatsu da kuma kasa da kuma itatuwa suka amsa kiran shi da mutane suna masu cewa labbaik Allahumma labbaik. Amsa wanda suka yi kenan. To wannan ya gwada muna kaman a sai an samu wanga lafuzza tun lokacin da Annabi Ibrahim da Allah ya umurce shi ya kiraye mutane su zo su idar da wajibobin hajji. Amsa wanda mutane suka yi kenan. Abin da ya sa idan mutum ya je hajji yana mai fadi wanga kalmomi, yana fadi wa'anga kalmomi: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ashe tun daga Annabi Ibrahim aka samu wa'anga kalmomi, tun lokacin shi da Allah ya umurce shi da kiran mutane. A wata ruwaya ta ce, inda Annabi Ibrahim ya yi wannan kira, sai mutane waɗanda suka amsa suna ciki, waɗanda suka amsa su ne waɗanda Allah ya musu katari da su hadalci dakin Kaba. Wanda ya amsa labbaik Allahumma labbaik shine wanda Allah dai masa katari ya samu hadaltan wannan gida mai alfarma, wato Kaba. Allah ya sa waɗanda ba su samu zuwan hajji, Allah ya sa Allah ya kawo shekarunsu. Muna roƙon Allah waɗanda kuma suka samu suka yi hajji, Allah ya karba musu. Alhazai mu duka baki daya, waɗanda suka tashi da waɗanda suka yi tare da niyya suna jira a kira su, muna roƙon Allah ya sa sun dace su duka, Allah ya kai su lafiya, su yi aikin hajji lafiya, su dawo gida kuma lafiya, kuma Allah ya karba musu. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa, alhajjul mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. Wato hajji wanda yake karbabba baya da wani sakamako in ba aljanna ba. To Allah ya sa alhazaimu, Allah ya ba su sa'an tafiya, su idar da wannan aiki na wajibin hajji lafiya, su dawo gida kuma lafiya. Waɗanda ba su samu tashi ba sannan muna roƙon Allah ya yi musu dalili, Allah ya sauwake musu lamarin. Qur'ani ya ci gaba sai ya ce liyashhadu manafi'a lahum. Ka kirayi mutane ya kai Annabi Ibrahim, ka kirayi mutane zuwa ga gidan, wato ziyartar gidan Allah madaukan sarki shine Kaaba. Liyashhadu manafi'a lahum, domin su zo su shaida abin da zai musu amfani. Inji Imam Tabari rahimahullah, wai Ibn Abbas rahimahullah radiyallahu anhu ya ce liyashhadu manafi'a lahum, domin su shaida kasuwanci. Wasu malamai kuma suka ce su shaida dukkan abin da zai yarda Allah madaukan sarki, dai sa Allah ya yarda da su, shine ayyukan nan da za su aikata su a cikin wannan lokaci. Wa yadhkur ismallahi fi ayyamin ma'lumat, sa'annan kuma su ambaci sunayen Allah madaukan sarki a cikin wa'anga kwanakin. Ayyamin ma'lumat, Ibn Abbas radiyallahu an ya ce ayyam ma'lumat ana nufi da su kwanaki guda guda 10 na farko, wato kwanakin Zulhijja kenan. Yau Zulhijja yana da kwana 4, sauran kwana 6. Allah ya muna katari. Domin na daga cikin tafsirin Imam Tabari sai ya ce ayyamun ma'dudat shine ayyamun tashrik, kwanakin da ake harkan nama, wannan ake ce ma ayyam ma'dudat. Amma al-ayyam al-ma'lumat wato su ne kwanaki guda guda 10 na farko na watan Zulhijja wanda muke cikin sunga. Fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Sa'annan kuma su ci na daga abin da Allah madaukan sarki ya azukta musu. Imamu ya ce bahimatul an'am abin da ya kumshi rakumma da kuma shanu da kuma duk abin da wato irin raguna abin da ake hadaya da shi. Sa'an nan kuma ya ce fakulu minha, wannan abin hadayan nan za ku ci daga cikinsa, ku da kanku za ku ci wani. Shin nan za mu tambaye kawunanmu, cin naman hadaya ya zama wajibi ko ba wajibi ba? Malamai sun yi magana akan wanga magana, suka ce ba wajibi ba ne. Almuhim mutum dai ka yi hadaya yawmun nahar kenan. Kamar yadda Allah madaukan sarki ya yi magana cikin wata sura, yana mai ce mana wa idha halaltum fastadu, idan kuka cire ihraminku fastadu, wato ku yi farauta. Dukkan dabbobin da aka hana ku, dabbobin da aka hana ku kashinsu a cikin haram, idan kuka shiga cikin ihrami haramu ne ku kashe su, haramu ne ku yi farauta, kada ku yi. Amma idan kuka fita cikin ihraminku, wai fastadu, wato ku yi farauta, ku ya ku kashe su. Shin wannan ya zama dole? A'a, bai zama dole ba, bai zama tilas ba. Ba wai idan mutum Bai yi farauta a cikin haram bai da hajji ba ne, ko bai da umra ba ne. A'a, nan ana umurtan bayin Allah ne, amma wato wannan umurtan nan da ake yi ba wajibi ba ne. Irin shi kuma ne inda Allah madaukan sarki ya ce, fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ard. Wai idan kuka kare sallah, fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Ku fita, ku je ku nemi halalinku. Shin wanda bai fita ba yana da laifi ne? A'a, bai da laifi. To irin shi ke ga nan ga da Allah ya ce fakulu minha, wannan hadaya ko kuwa yankan nan da kuka yi ranar yawmun nahar, fakulu minha, ku ci daga cikinsa. Wa at'imul ba'is al-faqir, sa'annan kuma wannan hadayan nan da kuka yanka, at'imul ba'is, ku ciyar da mai nema, al-muhtaj, mai nema wanda ke bukata, manyuwaci. Wasu malamai suka ce wanda ya mika maka hannu, mai roko, mai nema, mai bukata, wai ka ciyar da shi na daga cikin wannan nama, shi ne ba'is. Amma alfakir fa shi ne wanda bai da shi, bai da shi, mai yiwa ne bai da shi, amma kai ka san shi, shi ba zai buɗe bakin shi ya roki ba, shi na shi ne ya yi shirin saboda yana jin kunya, kuma roko cikin addinin Musulunci bai dace ba. Amma kai da Allah ya maka wadata, kai mawadaci, kai zaka kalli mutum ka fahimci kamar wannan mai bukata ne, sai ka ciyar da shi, ka taimake shi. Alfakir kenan. To kamar yadda muka gabatar, al-ayyam al-ma'lumat hiya ayyamul ashr al-awail min Zulhijja. Haka jumhur suka faɗi. Jumhur sun ce ma'anar shi ne shine kwanaki guda guda 10 na farko na watan Zulhijja da muke cikin sanga. Wa'annan kwanakin ake ce ma al-ayyam al-ma'lumat. قال البخاري في صحيحه، Imam Bukhari ya faɗi, ya ambata, Imam Bukhari ya yi fassaransa a cikin littafinsa. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas kuma ya yi magana, ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumat, ku ambaci Allah madaukan sarki a cikin wa'anga kwanaki guda guda 10, ay ayyam al-ashr, wato kwanaki guda guda 10 da muke cikin sunga, ku ambaci Allah a cikinsu. Wal ayyamul ma'dudat, amma al ayyamul ma'dudat, kwanaki kidayayyu, su ne ayyamu tashrik, wato kwanaki guda 3 bayan sallah au bayan idi kenan. Kwanaki guda guda 3 wannan aka ce ma ayyamu tashrik, su ne ayyam ma'dudat. Wa kana Ibn Umar wa Abu Huraira radiyallahu anhuma yakhrujan ila as-suq fi ayyam al-ashr yukabbiran fayukabbir an-nas bitakbirihima. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Umar, Abdullah bin Umar da kuma Abu Huraira, yaddan Allah su tabbata gare su, sun kasance idan wa'anga kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja suka saya, yakhrujani ila suq, suna fita ne su shiga cikin kasuwa, yukabbiran, suna kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. To haka suke yi, sai mutane Kuma na kabbara bayansu. Nan malamai suka ce takbiratul Eid, muna da takbiratul mutlaq, sa'annan kuma muna da takbirat al-muqayyada. At-takbiratul mutlaqa su ne waɗanda muke yi ko ina, sawa'u kana da alwala ko baka da alwala, ka yi sallah ko baka yi sallah ba, ko ina ka ambata, ka yi wannan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko ina ka shiga, banda inda ake biyan buƙata, shine ba haya ko kuwa cikin kusfa. Bai dace mutum ka ambaci Allah a duk inda ake samun wato najasa. Isa Ibn Umar da Abu Hurairah radiyallahu anhuma sun kasance idan wa'anga kwanaki guda 10 suka saya, wato sai su shiga cikin kasuwa suna, wato suna ambaton Allah, suna kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda muka faɗi. Sa'annan kuma mutane na kabbara bayansu. Wa kabbara Muhammad bin Ali khalfa an-nafila. Muhammad bin Ali shi kuma yayi wa'annan kabbarori. To jama'a, idan muka lura za mu ga cewa Allah madaukan sarki ya yi rantsuwa da wa'anga kwanaki guda 10 a cikin Alkur'ani sa mai girma, a cikin Suratul Fajr. Kuma Allah madaukan sarki baya rantsuwa da wani abu, kuma shine wanda ya isa ya yi rantsuwa da halitta, amma ba halitta zai yi rantsuwa da halitta ba. Sai dai ka ce na ransa da Allah, ko kuwa na ransa da Ubangijinka, ko kuwa na ransa da Ubangijin Kaba, na ransa da Ubangijin la'asar. Amma mutum ka bar Allah madaukan sarki ka ransa da wani abu, wani abu wato halitta, bai dace ba a musulunci, bai dace ba, haramu ne cikin addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billah, wanda ya kasance mai rantsuwa ya ransa da Allah madaukan sarki. Wa man hulifa lahu billah falyarda, wanda kuma aka yi masa rantsuwa da Allah ya yadda, ko mai shin ma makaryaci ne, balle ma ba ka gane makaryacin ko ba makaryaci ba, kai naka ne ka yadda da abin da ya faɗi, saboda ya ransa da Allah madaukan sarki. Rantsuwan nan da yayi sai ya sayar da kai ka yadda da abin da ya faɗi. Sai dai wanda aka san shi da yawan rantsuwa. Kuma idan mutum ya yi rantsuwa kan wato karya, shi maganar shi ne, amma kai naka ne ka sai wurin, wato yanda zaka sayar da abin wannan kuma ibada ne, saboda ka bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi ya ce wa man hulifa lahu billah falyarda, wanda duka aka yi mishi rantsuwa da Allah ya sai wurin nan. To Ibn Umar da Abu Hurairah sun kasance suna shiga kasuwa a cikin wa'anga kwanakin. Da Allah madaukan sarki ya ransa da wa'anga kwanakin, sai ya ce wal fajr, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah wai yana ransa da alfijiri, wato bullowa alfijiri. Allah madaukan sarki yana ransa da alfijiri, kuma alfijiri halitta ne, kuma dukkan abin da Allah ya yi rantsuwa da shi a cikin Alkur'ani tabbas wannan abin yana da muhimmanci, yana da falala, yana da daraja kololuwa. Allah bai ransa da wani abu sai dai ya san irin muhimmancin da wannan abin yake da shi. Walayalin ashir, sa'annan kuma Allah ya ransa da darare guda guda 10 na watan Zulhijja. Malamai duka baki ɗaya, malamai tafsiri suna fassara walayalin ashir ma'ana darare guda guda 10 na watan Zulhijja, wato farko darare guda guda 10 na watan Zulhijja, wato kwanan 10 nan kenan. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce, qala Shu'ba wa Hushim an Abi Bishr an Sa'id an Ibn Abbas, waɗanda suka rawaito wanga hadis kenan. Karshe hadisin Ibn Abbas shine wanda ya rawaito wannan hadisi. Wai al'ayyam an Ibn Abbas, Ibn Abbas yana ba da labari, wa'anga mutane sun karbo wanga magana wajen Ibn Abbas radiyallahu an, wai al'ayyamul ma'lumat, wato kwanaki sanannu, su ne wanda ake nufi da shi ayyamul ashir. Wa allakahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya yi ta'aliki magana Ibn Abbas bi sigatul jazm bihi, ya sai wurin ya ce haka ne, babu wani shakka. Wa yurwa mithluhu an Abi Musa al-Ash'ari, hakanan kuma Abu Musa al-Ash'ari ya tabbatar da wannan. Wa Mujahid, hakanan kuma Mujahid, wato almajiri ne na Ibn Abbas rahimahumullah. Wa Ata al-Khurasani wa Ibrahim an-Nakha'i, waɗanda duka tabi'o'i ne rahimahumullah. Wa huwa mazhab Shafi'i, wanga shine mazhabi, shine ra'ayi Imam Shafi'i rahimahullah. Wal mashhur an Ahmad bin Hanbal rahimahumullah ta'ala. Hakanan kuma wanga ma'ana na ayyamul ashir shine maganan da au ma'anan da ya shahara daga Imam Ahmad bin Hanbal, wato mabiyan Imam Ahmad bin Hanbal, wato mazhabi mabiyan mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, hakanan suka yi fassara cewa al-ayyamul ma'lumat, wato kwanaki sanannu, su ne ake wato farko 10 na watan Zulhijja ake nufi da wa'anga kwanakin. Qala Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir ya ce, wa layalil ashir al-muradu biha ashr Zulhijja, abinda ake nufi da layalil ashir shine farko 10 na watan Zulhijja, kama qalahu Ibn Abbas, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗi, wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayr wahid min as-salaf wal khalaf. Malamai da dama haka suka faɗi. Abinda ake nufi da layali ashir shine kwanaki na farko, wato kwanakin 10 na farko na watan Zulhijja. Wa qala ta'ala: wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabila al-mufsidin. Malamai sun ce, kamar Ibn Kathir rahimahullah ya ce, Mujahid ya ce, wa Masruk wa Ibn Jurayj wa ruya an Ibn Abbas, an karbo labari daga Ibn Abbas, fa'ala hadha yakun qad kammala miqat yawm an-nahar. Annabi Musa a yayin da Allah madaukan sarki yi masa alkawari da kwanaki guda guda 30, sai ya cika masa kwanaki 10, sai Annabi Musa ya cika alkawalin Allah madaukan sarki, sai ya zanto kwanaki 40, wato kwana 40. Domin da Annabi Musa da ya ma danwansa Harun alaihi salam ya ce, to ba ni nan, ina so ka duba mini baya, ka riƙa mini al'umma na, ka riƙa mini mutane na, wa aslih, sa'annan kuma ka kyautata, wala tattabi sabil al-mufsidin, kada ka bi hanya mabarnata. قال ابن كثير: قاله مجاهد ومسروق وابن جريج. Hakanan kuma Mujahid ya fasarta wanga aya da Masruk da Ibn Jurair. وروي عن ابن عباس، فعلى هذا يكون قد كمل الميقات يوم النحر. Ranar yanka Annabi Musa ya cika wato kwana 40. Sai malamai suka ce kwanaki 30 nan wannan na Zulqa'ada kenan, amma kwana 10 na Zulhijja, watan da muke cikin ga, shi aka ɗauki kwanakinsa aka kara kan kwana 30, sai ya samu kwana 40. Ma'ana malami na so ya tabbatar muna cewa kwanakin 10 na watan Zulhijja shi ake nufi, au su ake nufi da wato al'ayyam al-ma'lumat, hakanan kuma layalin ashr. To yanzu za mu zo kan falala, wato ayyuka, wato yin aiki a cikin wa'anga kwanaki guda guda 10. Ya tabbata a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An karbo hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, yaddan Allah su tabbata gare shi, shi da ubansa Umar bin Khattab. Qal, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma min ayyamil amal, ma min ayyamin al'amal salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع ذلك بشيء. An karbo hadisi daga Ibn Abbas, yaddan Allah su tabbata gare su, shi da ubansa. Qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin sira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, babu wani aiki mai kyawu da mutum zai aikata yaddan Allah da kuma Allah ya fifita wannan aiki fiye da sauran ayyuka, sai dai dukkan ayyuka na alkhairin da mutum dai aikata cikin wanga kwanaki guda 10. Faƙalu, sai sahabbai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, hadda yakin fi sabilillah, wato kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, wato yin aiki a cikinsu ya fi mutum ya yi aiki a cikin sauran kwanakin? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, hatta ko jihadi fi sabilillah, lada da darajoji da ke cikin aikin da mutum zai aikata a cikin wa'anga kwanakin, wato suna da falala a wurin Allah madaukan sarki. Allah ya fi son wannan aiki, kowane aiki. Illa rajulun, sai dai wani mutum ya fita da ransa da kudinsa, yana cikin jihadin fi sabilillah, ya doki ransa da kudinsa ya sa cikin fi sabilillah, ma'ana ya fita da ransa da kudinsa domin ya yi aikin fi sabilillah, ya yaki kafurai ta hanyar Allah madaukan sarki. Falam yarji zalika bi shay, sai bai komo gida da komai ba, ma'ana an kashe shi, an kashe shi. To shine wanda zai fi wanda ya aikata aiki na ƙwarai, ibada a cikin wa'anga kwanaki guda 10 da muke cikin ga, shine wanda zai fi shi lada. Amma koma bayan wannan, babu wanda za kamanta shi da wanda zai aikata wani aiki ko ni kankancin wannan aiki a cikin wa'anga kwanakin da muke cikin ga, sai dai kai nan da ka aikata ayyuka na ƙwarai A cikin wa'anga kwanakin kai kafi kowa lada. Nan hadisin ga yana kira hankulanmu zuwa ga kokartawa da bautan Allah a cikin wa'anga kwanakin. Kada ka yadda kwanakin ga su wuce ka banza, baka aikata ayyuka na ƙwarai a cikinsu ba. Wani zai yi ta mamaki, wani zai yi tambaya, sai ya ce to, don shi zai yi mutum ya yi azumi cikin wa'anga kwanaki, wato wa'anga kwanaki guda guda 10 mutum ya yi azumi? Malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai umarci al'ummansa da yin azumi a cikin wa'anga kwanakin ba. Amma ai wato azumi yana daga cikin ayyuka na ƙwarai. Sai malamai suka ce wanga hadith am ne, Annabi bai khassasa ba. Wanga hadith am ne, Annabi wai kowane aiki na ƙwarai mutum zai aikata, aikin lada da mutum zai aikata cikin wani yasa azumi ya shiga ciki. Za ka yi ka yi azumi, za ka yi ka yi azumi. Billima akwai hadisi ingantacce ne, wai idan mutum ya yi azumi ya zabi wani rana banda ranan Juma'a, in ya zabi rana ɗaya ya yi azumi banda ranan Alhamis da ranan Litini da kuma thalathata ayyam fi kulli shahar, ayyamul bid kenan. Banda wannan, mutum ya zabi wani rana, ranar Talata ne, ran Laraba ne, ran Ladi ne, ko ranar Asabar ne. Idan mutum ya zabi wani rana banda kwanakin da ake azumin nafila cikinsu, to Allah madaukan sarki zai nisantar da wuta daga barin shi, wato bugun 70, 70 kharifan. Allah madaukan sarki zai nisantar masa da wuta. Allah ya katarshe mu. Don shi idan haka lamarin yake, kenan mutum, ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce, bai shar'anta ma al'ummansa su yi azumi cikin wanga kwanakin ba, amma za ka yi ka yi, saboda li'umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Wanga hadith am ne, kowane aiki na ƙwarai ya shiga ciki, azumi kuma na ciki. Za ka yi ka yi, amma ba dole ba ne. Amma idan kai da wanda bai yi ba, ai ba ku zama ɗaya. In dai niyyanka salkake ne, in ka salkaka niyyanka saboda Allah, to irin ladan da ka samu ciki Allah kadai ya sani. Ba mu iya mu san adadin lada, domin Qur'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah madaukan sarki ya yi magana cikin hadis kudusi, yana mai ce mana wai kullu amal ibn Adam lahu, kowane aiki dan Adam da zai aikata nashi ne, kwatankwacin abin da kai haka nan za a baka, haka nan za a baka ladansa. Illa saum, sai dai azumi. Illa saum, sai dai azumi. As-sawmu nan ga alif wal lam ya shiga ma kalima as-sawm. Illa as-sawm. Malamai usul su ce maka alif wal lam lil istighraq. Alif wal lam lil istighraq. Ma'ana ya hada kowane azumi, ba azumin nafila kadai ba, ba azumin farilla kadai ba, ba azumin baka ba, ba azumi, in dai azumi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa saum, sai dai azumi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Allah ya ce illa saum wa ana ajzi bi. Ni Allah madaukan sarki ni ke saka ma mutum alkhairinsa. Babu wanda ya isa. Allah bai wakilci mala'ika ya rubuta ladan azumin ba. Bai wakilci wani ya, kai da kanka kai mai azumin baka san irin ladan da zaka samu. Bugun da kari ka koma ka yi azumi cikin wa'anga kwanaki, Atini da Alamis, ko kuwa ka zabi wani rana ban da ranan Juma'a. Ranan Juma'a ranan idi ne na sati. Bai dace a shar'ance, bai dace mutum ya yi azumi a ciki ba. Sai dai wani azumi da mutum ke da shi, biyan bashi, ko kuwa dai wani azumin da ya zama dole a kansa, biyan bashi, wannan da babu matsala. Amma in dai kana son ka yi azumi ranar Juma'a, sai dai ka yi Alhamis da Juma'a, ko kuwa Juma'a da Asabar, amma ka zabi ran Juma'a kawai ka yi azumi, wannan bai dace a shar'ance ba, bai dace ba. Shari'a ba ta ba da dama wannan ba. Qala Ibn Rajab, da Ibn Rajab zai yi taliki kan wanga hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min amalin, ma min ayyam al-amal salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Da Ibn Rajab rahimahullah zai yi taliki sai ya ce, a cikin wanga hadisi, wanga hadisi nassi ne da ke gwada muna, yana karantar da mu cewa aikin da ke da falala yana iya ya zamo aikin da ya fi, yana da falala, amma akwai ayyuka da dama da suka fi sa falala. Yana iya ya zamo wanda yake shine fiyayyen abu wurin Allah madaukin sarki, fiyayyen aiki kenan a wurin Allah madaukin sarki. Idza waqa'a fi zamanin fadilin, idan wannan aiki ya fada cikin wani zamani wanda yake an fifita wannan zamani, shine zamanin da muke cikin ga, shine lokacin da muke cikin ga, kwanaki guda guda 10, farko 10 na watan Zulhijja. Mu duba Lailatul Qadr, mu tambayi juna, shin Lailatul Qadr, karshen 10 na watan Ramadan da farko 10 na watan Zulhijja, wanne ya fi? Malamai sun ce farko 10 na watan Zulhijja sun fi karshen 10 na watan, wato na watan Ramadan. Me yasa? Li umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, magana Annabi am ne, ya kunshi komai. Sai ya ce, ma min ayyamin al'amal salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wani aiki da ya fi aikin da mutum zai aikata a cikin wa'anga kwanakin guda guda 10 na farko watan, wato kwanaki na farko na watan, wato Zulhijja wanda muke cikin ga. Kenan ya kumshi hatta ashr awakhir li shahr Ramadan, wato karshen 10 na Ramadan ma, wato ladan da ke ciki bai kai wa'anga kwana, wato ladan aikin da mutum zai samu a cikin wanga kwanaki guda guda 10. Imam Ibn Rajab ya ce aikin da ke da daraja yana da falala, yana iya ya zamo aiki wanda yake yana kumshi da falala masu yawa, ya fi kowane aiki idan ya kasance a cikin zamanin da ya fi kowane zamani. Me yasa? Saboda ba aikin nan da kanshi ba, ya fito ga lokacin aikin nan shi ke da fifiko, shi ke da falala a wurin Allah madaukan sarki, sai ya shafi wannan aiki. Ai sa kowane aiki, sawa'u karatun Alkur'ani ne, ko kuwa a'a sallah ne, sallah farilla ne, ko nafila ne, ko menene, yin alkhairi ne, ziyara ne, menene, nasiya, dawa, kaza kaza, in dai aiki wanda yake yardan Allah yana kai ne, to Allah madaukan sarki ya ce cikin wa'anga kwanakin da muke cikin sun ga, idan mutum ka aikata su, ladan da zaka samu ya fi ladan da kake samu gabanin zuwa wa'anga kwanaki guda guda 10. Hakanan kuma wanga hadisi yana nuna mana cewa kwanaki guda guda 10 na watan Zulhijja, wato suna da fifiku da sauran kwanakin. Hakanan kuma ayyukan da mutum zai aikata na alkhairi a cikinsu suna da falala.
Kuma ba cire wani aiki a ciki ba, ce kamar amma in dai aiki kaza ne, kaza kaza, in dai aiki kaza ne, wannan bai kai shi, a'a, sai dai ɗaya daga cikin ayyuka na jihadi fi sabilillah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai wanda ya fita da ransa da kuma kudinsa ya je jihadi fi sabilillah, sai bai komo gida da wa'anga abubuwa ba. Wa qala aidan, Imam Ibn Rajab ya ce mana wanga hadisi yana nuna mana wani abu, shine kaga ayyukan da au aikin da mutum zai aikata a cikin wa'anga kwanaki guda guda 10 suna da fifiku, suna da falala a wurin Allah madaukin sarki da mutum ya yi wani aiki na alkhairi a cikin wani au wasu kwanaki ban da kwanakin ga, ba tare da an kebe wasu ciki ba. A kwanaki guda guda 10 tun farko watan Zulhijja har ranan, wato ranan sallah, kwanaki 10 kenan. Wa idza kana ahabbu ila Allah fa huwa afdal inda. In dai kwanakin nan wato su ne fiyayyen kwanaki a wurin Allah madaukan sarki, kenan su ne waɗanda Allah ya fifita. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam: illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dhalika shay. Sai dai wani mutum ya fita da ransa da kudinsa, sai ya dawo gida ba tare da wannan ba, ma'ana an kashe shi a filin yaki. To shi ne wanda ladan shi zai fi wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, ya yi ibada a cikin wa'anga kwanaki guda guda 10. Amma bayan wannan, kowane aikin jihadi fi sabilillah mutum zai yi, ladansa bai kai ladan ibadan da mutum zai aikata cikin wa'anga kwanaki guda guda 10. Domin aikin da mutum zai aikata cikin wa'anga kwanakin, Allah madaukan sarki da kansa ya fi son wannan aiki, ya fi son wannan aiki. Hakanan kuma sauran ayyuka. وهذا يدل على أن العمل المفضول في الوقت الفاضل يلتحق بالعمل الفاضل في غيره. Wannan ke gwada kaman ashe aikin da mutum zai aikata a cikin kwanaki ko kuwa lokacin da Allah madaukan sarki, lokacin da Allah ya fifita shi a cikin lokutansa, wannan aiki kuma yana da falala. Wa yazidu alaihi almudha'afa thawabuhu wa ajru. Sai Allah ya ribanya ladan da ke ciki. Shi Allah madaukan sarki shi kadai sani da sakamakon da mutum da ya samu ciki. Qala Ibn Hajar, Imam Ibn Hajar ya ce na daga cikin wannan hadisi tafdil ba'd al-azmina ala ba'd kal amkina wa fadl ashri dhil hijjati ala ghayriha min ayyam as-sana. Wannan hadisi yana nuna mana cewa Allah madaukan sarki ya fifita, Allah madaukan sarki ya fifita wani zamani akan sauran zamunna a cikin shekara. Allah madaukan sarki kamar yanda ya fifita Makka da Madina akan kowane, wato kowane wuri. Hakanan kuma Allah ya fifita kwanaki guda 10 da muke cikin sunga akan sauran kwanakin a cikin wato shekara. Fadl yawma Arafa. Yanzu mun kai falala da ke cikin wato ranar Arafa. Yustahabbu siyam yawma Arafa. Yana da kyawu, na daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya azumci ranar Arafa ga wanda bai iya ya hadalci wato gida mai alfarma, shine Kaba, wanda bai yi hajji ba. Amma wato alhaji ba daidai ba ne a ce mutum na aikin hajji, yana hajji yana azumi, a'a, bai dace ba. Ranan wato na tara, yawmu Arafa kenan, wato mu nan da ba mu hadalci ɗakin Kaba, ba mu yi hajji ba, Mu namu ne mu yi wannan azumi, yana da kyawu, yustahab, an fi so, ana son mutum ya yi azumi ranar Arfa. Fa fiha takfir dhunub, Allah yana dokan wannan azumi yana kankare ma mutum zunubansa na shekara guda biyu, shekaran da ya shude da kuma shekara mai zuwa. Wallati ba'daha. An Abi Qatada, an karbo hadisi daga sahabin nan da aka ce masa wato uban Qatada, ya ce qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, thalathun min kulli shahr, wato kwana uku, wato uku, inji Abi Qatada, uban Qatada ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uku a cikin wata, a cikin kowane wata, ma'ana ayyamul bid kenan, ma'ana azumi kwana uku a cikin kowane wata. Shin da haka mutum ya yi azumi ranar Juma'a? In dai ayyamul bid ya dace da ranar Juma'a, Alhamis, Juma'a, Asabar, za ka yi in ya dace da Juma'a. Amma ka zabi ranar Juma'a ba da wani sababi ba, ka ce a ni ranar Juma'a zan dinga yi azumi, wannan bai dace da shari'a ba. Shari'a ta kiya, bai dace ba, bai dace ba. Wa Ramadan ila Ramadan, haka nan kuma idan mutum yayi watan, ya azumci watan Ramadan, daga Ramadan zuwa Ramadan, fa hadha siyamu dahar. Idan mutum yayi azumin Ramadan, in Allah ya bashi iko ya iya ya cika da wato sitta Shawwal, wato kwana 6 a cikin watan Shawwal, to kamar yayi azumi shekara dungun kenan. Siyamu yawm Arafa, sa'annan kuma azumi ranar Arafa, ahtasib, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ƙauna, ina fata, ina ƙauna daga wurin Allah madaukan sarki an yukaffira sana allati qablahu. Allah madaukan sarki nake ƙauna ya gafarta mini wato kurakuran nan da na aikata ya shude na wancan shekara da kuma shekaran da ke zuwa. Wa siyamu yawma Ashura, haka nan kuma azumi ranan Ashura, wato azumi wanda yake muna yin shi tasuwa Ashura na watan Muharram. Wannan kuma Ashura, Annabi sallallahu alaihi wasallam wai idan shi yayi watan Ashura, wato azumi Ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablahu. Ina ƙauna Allah madaukan sarki, ina fata Allah madaukan sarki, ina kwadai Allah madaukan sarki ya gafarta mini kurakuran nan da na aikata a cikin wato shekaran da ya shuɗe gabanin wato watan Muharram. Wa fi hadha al-yawm nazalat ayat iktimal ad-din. Ranar Arfa, aya na ƙarshe, ayan da ke labarta muna wato cewa addini ya cika. Wannan rana, ranar Arfan, wannan aya ta sauko. An Umar bin Khattab, an karbo hadisi daga Umar bin Khattab, anna rajulan min al-yahud, wani mutum daga cikin Yahudu, qala lahu, ya ce da Umar bin Khattab, ya amir al-mu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, akwai wata aya cikin littafinku kuna karanta shi, kuna karanta wannan aya, kuna karanta ta. Law alaina ma'ashar yahud nazalat, da a ce mu kan mu Yahudu wanga aya ta sauko, lattakhadna zalika al-yawm idan, da mun ɗauka wannan rana, ayan nan da ta sauko, da wannan rana, ranan wato Arafan, wato da mun ɗauka shi ranan Idi, da mun maida shi ranan Idi mu, da mun maida shi ranan Idin mu. Qala ayyu aya? Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi, wace aya kenan? Qal, sai ya ce, wannan ba Yahude ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ita ce wannan aya. Yawm Arafa huwa yawm tasi min shahr Dhul-Hijja.
Ranar Arfa shine ranar na 9 ga watan Zulhijja, wa yu'addu min afdal ayyam inda muslimin. Wanga rana yana cikin fiyayyen kwanakin da aka fifita su, wato fiyayyen kwanaki a wurin musulmi. Iz annahu ahad ayyam al-ashr, saboda yana daga cikin ɗaya daga cikin wato kwanaki guda guda 10 na Zulhijja. Fa fi yakifu al-hujjaj, a cikin wannan rana mutane alazai suke sayawa akan tudu na Arafa, haythu anna al-wuquf bi Arafa yu'add aham arkan al-hajj, saboda wato sayuwan ranar Arfa yana cikin wato gimshiki ne na daga cikin wato gimshikokin alhajj, wato hajj. Qala Umar bin Khattab, shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai Umar ya bashi, ya ba wannan Yahude, ya bashi jawabi cewa mu mun san wannan rana, wa qad arafna dhalik, mun san wannan rana, wal makan alladhi nazalat fihi, sannan kuma mun san inda wannan aya ta sauko, ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa qa'im bi Arafa yawm juma'a, yana sai Arafa a ranar Juma'a wannan aya ta sauko. To daga nan za mu dasa aya. Muna roƙon Allah abinda muka tuna ma juna, Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sa mun dace. Muna roƙon Allah ya muna katari, ya muna katari samun lada masu yawa a cikin wanga kwanaki. Muna roƙon Allah ya karba muna alazai mu, kuma Allah ya sa sun dace. Waɗanda suka tashi, Allah ya kai su lafiya. Waɗanda kuma suka saura suna jira a kira su, muna roƙon Allah ya sa sun dace, kuma Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.